الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya shi ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla, ya ba mu ikon isuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, 1 ga watan Ramadan na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 18 ga watan 2, 2026 miladiya. Muna nan Masjidu al-Imami Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazin Muhajirina wal Ansar al-Islami, wanda ke Dutsen Alhaji, birnin tarayya Abuja. A yan uwa, idan ba su manta ba, wannan darasi ne na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci kuma a wannan santa a wannan gari mai albarka. Kuma shine ɓangaren Ar-Rijal. Wannan shine zama na ɗaya a wannan darasi, kuma muna cikin Suratul Hud, aya ta 50 daidai. Kafin mu ci gaba, addu'a za mu yi da kuma godiyar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddata muna rayuwa, ga mu mun iso wannan yammaci mai albarka na 1 ga watan Ramadana na waga shekara ta 1447, wanda ‘yan uwanmu da yawa waɗanda muka yi wannan ibada da su bara, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Ɗaruruwa, ko in ce miliyoya ɗaruruwa. Ba mu san adadin musulmin da Allah ya karɓi rayuwarsa ba. Idan mun fara da Palestine, Gaza, barnar da Amerika da Isra'ila suka wa al'umma a wannan wuri, wanda barnar ta shahi musulmi, ta shahi Kirista. An kashe wajen mutum 60,000 da wani abu, wanda wasunsu duk da su muka yi wannan Ramadan din na bara, da su aka yi tarawihi, aka yi komai, amma ashe na ƙarshe ne. Haka idan muka zo a Borno, haka idan mun zo Zamfara, da wurare daban-daban waɗanda aka samu kai a cikin irin wannan bala'i na mace-mace. To duk abin da yake nunawa, su Ramadan ɗinsu ne na ƙarshe a bara, amma mu sai Allah ya ƙaddata cewa mu muna cikin waɗanda za mu halarci wannan Ramadan. To Allah mun gode. Allah ka ba mu Nasarar wannan Ramadan na bana, kamar da ka ba mu nasarar na bara. Allah, muna roƙonka ka gafarta mu da suka rasu, iyalanmu da iyayenmu da ƙannenmu da yanne da malamai da suka rarrasu wannan shekara, da ainihin sarakuna da 'yan siyasu da duk wani musulmi. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta mashi, ka ba iyalansa mafita. Mu kuma muna da muke raye, Allah ka azurta mu da samun nasara a rayuwa, ka samu gama da wannan duniya lahiya, ka ba mu nasara, ka karɓi kyakkyawan addu'o'inmu a wannan wata mai albarka, ka ‘yanta mu mu huta da baƙin ciki, ka azurta mu shiga aljanna, ka kuma ɗora mu akan hanyar tauhidi da sunnar Manzon Allah, ka nisantar da mu daga dukkan abin da ya shafi bid'a. Matsalar da muke fuskanta a ƙasarmu da ta ƙici ta ƙi canyewa, Allah muna roƙonka da tsarkin zatinka da sifofinka maɗaukaka, Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah kai ka san sanadiyar wannan matsaloli na rashin zaman lahiya da yunwa da talauci. Ga mu da arziki a ƙasarmu, amma mun koma talakawa. Ya Allah, muna roƙonka, mun tuba, Allah ka sa mu ci arzikinmu da kanmu. Allah, muna roƙonka ka shirya da shugabanninmu waɗanda suke ci a yanzu, ka ɗora su akan abin zai amfane mu. Idan Allah ya kai mu 2027, ya Allah ka zaɓa mana mafi alheri, ka zaɓa mana mafi alkhairi. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, ka shirya tarbiyyar zuriya, ka haɗa kan al'ummar musulmi da inda suke baki ɗaya a duniya. Buƙatu wanda muke da su mu al'ummar talaka a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi, Allah kai kaɗai ne kake biyan buƙata babu gori. Allah ka biya mu da buƙatocinmu baki ɗaya, innaka jawadun karim. Malaminmu Farfesa Muhammad Sani, al'allama al-muhaddith a Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala, ya yi wasiya a ƙarshen darasinsa na kutubu sunna cewa duk inda wani almajiri yake ahlus sunna a ƙasar nan, lalle idan an zo wajen tarkizi na tafsiri, to ai tarkizi akan abubuwa guda uku. Abu na farko shine at-taqwa, taqwallahi, tsoron Allah. Ya kasance al'umma sun sa tsoron Allah a gabansu, ya kasance al'umma sun ji tsoron Allah, domin shi tsoron Allah shine ainihin asalin kowane alheri ga mutum. Duk mutumin da bai da tsoron Allah, babu wani abu na asha wanda zai buwaye shi. Amma tsoron Allah shi zai sa yana da damar ya aikata asha, ya aikata mummunan abu, amma tsoron Allah zai mashi lizami ya dabaibaye shi, ba zai iya aikatawa ba. Shi yasa wajibi ne mu ji tsoron Allah, kuma ma na daga cikin dalilan da yasa aka fallata shi azumi din. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku yin azumi kamar da aka wajabta shi daga mutanen ga mutanen da suke gabanin ku, don ku zama masu tsoron Allah, masu takawa. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine aƙidu masu muni. Lallai malam ya mana wasiya cewa mu mai da hankali game da abin da shafi aƙidu masu muni, mu faɗakar da al'umma a kansu. A wannan zamani namu, musamman a irin wannan shekaru, musamman wannan shekara ta bana ta 1447 Hijiriya, 2026 miladiya, mun ga abin mamaki da idanunmu ko mun ji da kunnenmu na bayyana miyagun aƙidu daga al'ummar musulmi. Mummunan aƙida na mutum ya ƙuduri cewa shi fa Allah ne. Ba magana shi Allah ba ne, komi Allah ne. Da da sauƙi da zai ce Kowa Allah ne. Domin da aka ce kowa, ana nuhin masu hankali, banda dabbobi, banda jamadat. To amma aka ce komai Allah ne, to yanzu babu wani abu wanda aka halitta a bisa bayan ƙasa face shi ma Allah ne. Da abin kyama da abin ƙazamta duka a wannan aƙida ta su komai Allah ne. Gashi muna gani ƙarara, ana faɗa a bidiyo muna ji, da audio muna ji muna gani. To akwai buƙatar a faɗaka da al'umma su tsaya akan aƙidar su ta sunna, aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu a kanta, ya shekara 23 yana koyawa, tana nan bata bata ba. Kafin wa'innan aƙidun a ƙyanƙyashe su, mu kuma wancan aƙida ta asali ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga aƙida ta ‘yan Kala Kato, wanda su ba su yarda da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma sun yarda su zauna su yi karatu a talabijin, a sa a YouTube, a sa a Facebook, a sa a WhatsApp, a sa a Telegram, a yada a duniya, kuma da umarnin a bi wannan karatun. Amma shi manzon Allah bai da damar da bai samu damar da zai iya wa mutane sharhi da bayanin Qur'ani. Saboda haka ba dama a ce ga wani abu Annabi ya ce ko Annabi ya aikata, laifi ne su a gare su. Kaga da mummunan aƙida ce, wanda zamanin da muke a yanzu ai magana ce muke yi, muna bayanin abu na gaskiya. To shi yana da dama ya faɗi abu, amma Annabi bai da dama. Kaga wannan mummunan aƙida ce. Duk mutumin da ya ce abu Annabi, a watsi da maganganun manzon Allah, a koma maganganun su shi, a yi watsi da yadda manzon Allah ya fahimci Alƙur'ani ya gaya masa habbai, a bar wannan a koma shi yadda ya fahimci Ƙur'ani, sannan a yi musulunci. Kai ka san wannan mummunan aƙida ce. Ko Bahaushe ya faɗi wata magana, yake cewa magana ga bakin mai ita ta fi daɗi. Wani lafazin waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. To duk wani wanda zai fassara maka Alƙur'ani, dan Allah jama'a, in dai za a yi adalci, akwai wanda ya cancanci manzon Allah? Akwai wanda ya cancanci fassara Qur'ani kamar manzon Allah? Shi aka sauka mu da Qur'anin nan. Sannan idan an ce ana son a fahimci almajirai da aka fassara ma Alƙur'ani, akwai wanda suka wuce sahabban manzon Allah? Bal akwai wanda suka kai sahabbai? Amsa babu. To mu a gare mu al'ummar musulmi baki ɗaya ba ma iya fahimtar Alƙur'ani sai da abin da sahabban manzon Allah suka fahimta, wanda wannan fahimta ta sahabbai ita ce fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da aka saukan mashi. Sa'annan sannan tabi'ai sun tabo tabi'i. To wannan miyagun aƙidu wajibi ne masu tafsirai su yi concentration a kansu. Daga cikin miyagun aƙidu akwai ma 'yan babu Allah ma gaba ɗaya. Su a gare su ba ma Allah kawai, je ka yi abin da ka ga dama, babu addini. Suna nan kuma ana ba su kuɗaɗe. Su ne za a ga auren jinsi ya halatta, ba na kowace iri, ba ruwansu. Aƙidu miyagu. Banda su akwai aƙidar zagin sabon manzon Allah, su ce Abubakar ɗan wuta ne, Umar ɗan wuta ne, Usmanu ɗan wuta ne, Aisha ɗan wuta ce, Khadija ibn Hafsa ɗan wuta ce, Abu Hurairah ɗan wuta ne, Anas bin Malik, sahabbai gaba ɗaya ɗaruruwa, ba ɗaruruwa ba, dubbai ɗaruruwa. Sai sahabbai da wasu wuce shidda ko ƙasa da shidda ba sun kafatar da sahabbai gaba ɗaya. Suna da Alƙur'ani su daban nasu na kansu. Ko shekaran jiya na samu wani yana magana cewa Ƙur'ani ne da ake karatu su ba su yarda da shi ba. Yace don haka su a gare su ma ba su ba magana batun makarantar ta hafizul Qur'ani. Mutum ya zauna yana haddace Alƙur'ani su a gare su, ko ka riƙe kai sallar tarawih da shi, su a gare su ba. Wanda su ake kira Rafidawa, ‘yan Shi'a. Kuma sai Allah ya jarabe mu duk ɗan Shi'a mu gaba ɗayan Najeriya da irin su ne.
Amma irin Iraki akwai 'yan Shi'a waɗanda ba haka suke ba. Wannan aƙidu ne masu muni gaske. Hatta ma irin wannan aƙidar da ta taso a yanzu a cikin Ahlus Sunna, aƙidar mazhaba zalla. Aƙidar mazhaba zalla ita ma ba aƙidar ƙwarai ba ce. Bai kamata a ce al'ummar musulmi sun rungume ta ba. Duk wani addini da za ka yi wanda ya saba mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi ake banza ne. Wannan shine abu na biyu da malamai malam ya ce mu riƙe ko mu yi tarkizi a kansa. Abu na uku shine matsalolin tsaro da tarbiyya. Al'amura sun kai yau har mata sun ɗauki wuƙa ta kashe mazajensu. Mata da hijabi amma da buhu na harsashi, harsashi, bullet, an kama su za a je a kai mai 'yan ta'adda. Mata an kama su da ainihin diloli na taba wiwi. Ka kalli mace, mace uwa al'umma, mace uwa al'umma, wanda idan al'umma ta lalace ita ce za ta yi shan kowa wahala. A ba da ainihin kayan bindigogi an kama ta, an kama ta da harsashi, an kama ta da mai man fetur a cikin leda, za ta kai mai 'yan ta'adda a daji. Da idan aka dawo a wajen matasa, shi wannan ba magana ake ba. A wajen matasa maza babu wani wanda bai cancanci kisa ba, tun daga uwa, uba, mata, ‘ya'ya, ƙanne, yanne, sarakuna, jami'an tsaro, malamai, limamai, ba wanda bai cancanci kisa ba a wajen matasa. Kuma abin baƙin ciki shine matasanmu na arewa, matasanmu na musulmi. Ba da daɗewa ba ne, ina ganin ko bara ko bariya, aka kashe wata yarinya, aka daddatsa ta, aka binne saboda kawai neman dukiya. Sai gashi kwatsam ba da daɗewa ba gashi a Kano matasa sun je sun samu wata baiwa Allah, ita da 'ya'yanta shida, ita da 'ya'yanta shida. An kashe babban, an kashe ƙaramin, aka dawo ita ma daga ƙarshe aka kashe ta, aka kashe mutum bakwai. Ana ta kisa. Na ce Allah na tuba, ko da misali a ce kana da wata kaza da take da 'ya'ya bakwai, 'ya'ya shida, akwai 'yan manya-manya, akwai 'yan matasa, akwai 'yan ƙanana. Sai ka ce za ka yi buki, kai ko sallah za ka yi, ka ce duk za ka tattaro 'yan kajin nan gaba ɗaya duka kawar duka yanka su. In ya baka ɗan jin wani abu a ranka, amma ai halal ne ko? Ko kana da wata akuya ko saniya mai 'ya'ya bakwai, ga 'yan manya ga 'yan ƙanana, duka tana su kaf ka yanka su ɗaya rana. Za ka ji ɗan wani abu a zuciyarka, ya halatta ai ko? Ballantana mace da 'ya'ya guda shida, ga 'yan manya, wannan na bi ma wannan, wannan na bi ma wannan, har 'yan ƙanana su kai ta bi, kai ta kashi, kai ta kashi, haka kashe su gaba ɗaya har da uwar. Qaswatul qalbi, bushewar zuciyar da ko tarihin duniya idan ka bi sai ga da wahala ka samu irin wannan bushewar zuciya. Duk irin waɗannan abubuwa na rashin tsaro da rashin tarbiyya da bushewar zuciya na shugabanni da rashin tausayi, duk ya kamata malamai su yi ƙoƙari ci gaba da faɗakarwa. Domin duk wani abun da ya rikice malamai suke gyara shi insha Allah. A taɓa faɗakar. Ƙaswatul qalbi na shugabanni duk shi ke ƙara jawo wannan da rashin gaskiya. Dan Boko Haram kisa, bandit kisa, yan sa kai a jihar Zamfara da sauran jihohi kisa. Kisa dai yanzu ya zama ba komai ba. Shekaru kamar 50 da suka wuce baya, riganmu tana kusa da godaben jirgi ne, godaben jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa ya zo ya kashe mahaukaci. Mahaukaci ne ya hau jirgi, jirgi ya buge shi ya wuce. Wallahi tallahi karkarar nan gaba ɗaya sai ta nemi tashi.
Saboda a gagawa can jirgi ya kashe mahaukaci. Tsoro da firgici da tashin hankali, talakawa da sarakunan da a wurin nan an tabbatar da mahaukaci ne jirgi ya buge, amma wallahi an ga tashin hankali da al'umma suka shiga a wurin nan, malam, sai ka yi mamaki. Amma ka kalli yau yadda ka san gawar namiji, gawar mutum ya kuma kamar gawar shinge, irin wannan shinge ta gara da take tashi, ga ta nan ta mutu, ko gawar tarmani ko cinnaku. Irin wannan abubuwa gaskiya yana daga cikin abubuwa masu ban tsoro, kuma ya kamata malamai su yi tarkizi a kansu. Ina roƙon Allah ya ƙara malamanmu albarka, ya taimake su. Haka ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Wa Iqamatis Sunna da cikin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau sun yi wannan tafsiri, taro, sun ja hankalin mutane akan waɗannan abubuwa da sauransu. Haka ma ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Wa Iqamatis Sunna ƙarƙashin Sheikh Sani Yahaya Jingir, su ma sun yi wannan faɗakarwar cewa lallai a mai da hankali, al'umma ana buƙatar wa'azi mai kyau a cikin wannan wata. Kada mutum ya ce shi kawai zai yi wa'azin samar da followers, wa'azin hira, wa'azin ba da ƙisoshi na ban dariya da ban mamaki, wa'azin yin kabarbari. A mai da hankali akan jan hankalin zukatan mutane. Babban abin da aka yi ittifaki a kansa, dukkan malamanmu da suka yi tattauna akan sha'anin makama aiki ga azumin Ramadan, shine addu'a ga ƙasa. Ƙasar tana buƙatar addu'a. Ya an waye gari wani daga cikin 'yan ƙasa marasa kishi ya jawo ma ƙasar yaƙi. Amerika ta kawo hari, ta sake kawowa, tana ta zubo sojoji. Kuma duk wani wanda yake da hankali ya san babu inda sojojin Amerika za su shiga face sai sun bar barna a bisa bayan ƙasa, sai sun yi barna. Barna za ta kawo su, kuma barna za su yi, kuma barna za su bari. Mun ga haka a Afghanistan, mun ga haka a Iraki, ga shi nan abin da yake faruwa yanzu a Gaza, a Isra'il. Amerika ta kacace ƙasashen, ga Ukraine, su ma ba ma musulmi ba ne Ukraine. Amerika ta shiga, duk abu ya lalace. Duk inda Amerika ta shiga da nihin taimako, to ba taimako za ta yi, barna za ta yi, kuma sata zai kawo ta. Ya kamata mu wa ƙasar mu addu'a. Idan ƙasa ta lalace, duk abin zai shahe mu. Kafin wannan gwamnati ta hau, kafin wannan gwamnati ta hau ta Tinubu, kafin ta hau, kowa ya sani abin da kake samu a wata ko nawa ne wanda su suke isar ka, ka yi harkokin azumi, ko ka yi harkokin sallah, ko ka yi harkokinka na gida na abinci, daidai abin da kake samu ko nawa ne, kuma suna isar ka. Yanzu kana buƙatar irin su biyar, kana buƙatar irin su biyar kafin ka yi abin da kake da waɗancan. In 100,000 kake samu a wata kafin Tinubu, yanzu kana buƙatar 500,000 shine aƙalla kafin ka yi abin da kake yi da 100,000 ta wancan zamani. Wannan ƙasa ba ta cancanci ai dole mai addu'a, dole mai addu'a, dan yanzu ba wanda yake da tabbacin zai iya riƙe gidansa in ba da aka samu su ɗaiɗaiku ba a cikin gwamnatin masu taimako, masu taimakon bayan Allah, domin duk yadda aka yi sai a sa masu taimako, da al'amarin ba a san inda za a shi ba. Kuma roƙon Allah ya karɓi addu'o'in za mu yi a cikin wannan wata na Ramadan. Muna suratul Hud, aya ta 50 daidai. Za mu karanta aya ta 50 da 51, sai mu ji abin da Allah ya ce a cikinta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Na'am. Allah wa ila adin akhahum huda. Wa ila adin akhahum huda. Allah ya ce ai wa ana arsalna ila adin akhahum huda, shi ne taqdirul kalami. Allah ya ce mun aiko manzon Allah annabi Hudu ila kuma dan ila adin, zuwa kabila Adawa, Larabawa ne, wanda shi Hudu din akhahum dan uwansu ne, dan zumuntarsu ne, familin su ne, kabilar su ne, yaren su ne. Allah ya ce to mun aiko annabi Hudu a matsayin manzo zuwa kabila Adawa. Adawa su ake kira qaumu Hudin, mutanen annabi Hudu. Haka aka aiko shi. Da aka aiko shi aka ce yayi ne, sannan kuma wa ya aiko shi? Allah ya aiko shi. Da Allah ya aiko shi kuma ya ba shi saƙon da zai kawo ma mutanen Adawa ɗin, shine ƙala, sai annabi Hudu ya fara aiki. Ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane, asalinsa ya ƙaumi ne, ya ku mutane na. Ya ƙaumi, ya ku mutane, i'budullaha, ku bauta ma Allah shi kaɗai. Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa wanda ba shi ba. In antum illa muftarun, ku baka kasance ba sai face masu kirkiran ƙarya. Adawa wasu mutane ne maguzawa masu bautar gumaka, ba su bautar kowa sai gunki. A sassaƙa gunki da a yi mashi baki, a yi mai kunnuwa dundurus, a yi mai kunnuwa dundurus, a ci gaba da bauta mashi. Ana durƙusawa, ana sujuda, ana yanka, ana neman wannan gunkin ya kawo ruwan sama, wannan gunkin ya yi maganin mutuwa, wannan gunkin ya yi maganin talauci, wannan gunkin ya yi maganin rashin lahiya, wannan gunki ya yi maganin aljanu, ya yi maganin kaza, ya yi maganin kaza. Wani lokaci a mulmula na ƙasa, za ku ɗan duba gani ko an kawo wuta ba. Wani lokaci a mulmula na ƙasa a kuma ana bauta mashi da baki da laɓa dundura dundura da idanu. Wani lokaci a yi na itace, wani lokaci a yi na ƙarhe, wani lokaci a yi na tubulla, wani lokaci ma har na dabino ana yi. A daka dabino a saɓa, in yayi laushi sai a yi wuya, a yi idanu, a yi kai, a yi hannuwa a aji. Abin ban dariya aka ce can wani lokaci idan mutum ya ji yunwa ta dame sai ya ɓalli hannu ya ɗan ci. Daga ƙarshe idan abu ya kai inda ya kai, ya ce gunki sai tashi tiya, kuma gobe a sake saba wani. Wai Allah a cikin aljihu, ka ga mutum da ɗan gunki sa a cikin aljihu ya ɓoye, wai shi yake bauta wa Allah a cikin aljihu. To irin wannan gunki ɗaya yake da laya. Duk wanda ka gani da wata laya ko karhu, hukuncin su ɗaya da wancan masu wancan bauta wannan gumaka, duk ɗaya ne. To shine sai Allah ya turo annabi Hudu ya ce lalle a gaya masu su bauta ma Allah, ba su da wani abin bauta na gaskiya in ba Allah ba. Allah wanda ya halicce su. In antum illa muftarun, ku ba komai ba ne illa masu kirkiran ƙarya. Irin waɗannan ayoyi sun gabata da yawan gaske, kuma za mu ci gaba da jin sunan gaba. Za mu je ga aya ta gaba, shine ya ƙaumi, ya ku mutane, La as'alukum alaihi ajra. Wannan wa'azi da nake maku da wannan karanta da nake maku, ba na buƙatar lada a gare ku. In ajriya illa ala allazi fatarani. Lada ta tana ga wanda ya halicce ni. Ba ni buƙatar ku bani kuɗin wata a wajen haddace da ku karatu, ko maku wa'azi, ko maku tafsiri, ko maku kaza, ko maku kaza. In ajriya illa ala allazi fatarani. Lada ta tana ga wanda ya halicce ni, wanda ya halicce ni kuma ya aiko ni in maku wa'azi. Afala taqilu, ba ku da hankali? Da Annabi Hudu ya zo ya fara wa'azi, bai tsaya ya nemi dukiya a hannunsu ba. Kuma wannan a yanzu halin da ake ciki yana daga abin da ya rage ma malamai kima wa'azinsu, shine suna wa'azi ne, a ƙarƙashin wa'azin suna karɓar kyauta da sadakoki ga ainihin hannayen mawadata. Babu ko shakka, babu ko shakka game da ainihin raunin shiga ko ratsa wa'azi ga malamin da ainihin yake ansar kuɗaɗe a hannun masu kuɗi. Babu ko shakka akan wannan. Ansar kuɗi ga hannun masu kuɗi ta hanyar wa'azi ya kasu daban-daban. Akwai na jinga, ka zo a yi jinga da kai ka karantar a biya ka, wannan daban yake. Akwai a sa ka yi wa'azi akan abu kaza a biya ka kuɗi ka danna gaskiya, to wannan shi ake nufi, wannan shi ake nufi. Duk mutumin da aka ba kuɗi ya danna gaskiya, to da shi da bai hude hukunci su ɗaya. Don haka sai na zazzaƙulo maganganun al'imam Ibn Kasir, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, a cikin tafsirinsa, a tafsirin Qur'an al-Azim na al-Imam Ibn Kathir, wanda zan karanta mana shi tiryan tiryan sai mu ji shin ya halatta malami ya karɓi kuɗin islamiyya ko a ɗauke shi yana haddace da Alƙur'ani ana biyan shi albashi, ya halatta ko bai halatta ba? Asali in za a yi wa'azi ko za a karanta wa don Allah ake yi, ba a buƙatar ko kwabo. Kamar yadda riga na aka da tun farko, babu shakka wanda Allah ya ba abin hannu ko yake da kamewa, mutane ba za su rena shi ba idan malami ne, kamar mutumin da musamman ma yake raraka, ya je wancan gida jibi, ya je wancan gida gata, ya je wancan gida, yana bibiyan masu kuɗi yana roƙo. Kuma roƙo ba abin da shahi addini ba, roƙo kawai, amma haihuwa, ina son kujerar haji, ina son ragon layya, ragon suna, abincin gidana ya ƙare, ire-iren waɗannan abubuwa manaka da girma, babu shakka a wajen ragewa darajar mai yinsu. Mun ga nama idanunmu. Allah subhanahu ta'ala ya taimaki malamai, ya ba malamai mafita. Dan abin sai dai mu roƙi Allah mafita kawai, ba wai ku roƙi Allah ya ba malamai aikin yi ba, Allah zai ba malamai mafita kawai. Shi Allah shi sai zai ba su mafita. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa game da abin da ya shafi yin wa'azi ba don Allah ba, ce wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, kar ku sayar da ayoyina da yan kuɗi kaɗan. Yaqulu la ta'tabu al imani bi ayati wa tasdiqi rusuli, kada ku canza ayoyina da yan kuɗi kaɗan ta hanyar gazgata manzannina bi duniya da duniya wa sha'awati da sha'awata. In kun lura kun ga danne gaskiya ne a karɓi duniya. Ba ana nuhin ga malamin islamiyya ya haddace alqur'ani yana son ya je ya harkarsa, ila ba tela ne ko a'a dan kabu kabu ne, a ce bari a zo a zaunar da shi ya karanta babu ko kabu. A'a, to ai ba mala'ika ba ne.
Yana ci, yana sha, yana lalurori irin na ɗan adam. Wannan ana nufin mutumin da ya danne gaskiya a abinan da ƙarya. Ya ce fa innaha qalilatun faniya, shi wannan kuɗi ne ‘yan kaɗan ko masu ƙarewa. Kamar ƙala Abdullahi ibn Mubarak, an ba'ana Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir an Harun ibn Zaid qala su'ila al-Hasan, yani al-Basri, جاء الإمام ابن كثير عن قوله تعالى ثمنا قليلا أشكي سورة البقرة أن ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. قال يتي الثمن القليل الدنيا بحذافيرها. Idan an ce ‘yan kuɗi kaɗan, ana nihin duniya da dukkanin wani abun da yake a cikin duniya gaba ɗaya. Asamanul qalilu ad-dunya bi hazafiriha. Duniya da duk abun da ke cikin duniya shi ake kira as-samanul qalilu. Haramun ne malami ya toshe gaskiya saboda wannan as-samanul qalilu. Kuma wallahi bari in gaya muku, in gaya mana wata magana a nan ta gaskiya. Wallahi tallahi, ko a cikin taron Ahlus sunna, wallahi in mutum yayi wasa za a kai ga martaba da ba zai faɗi gaskiya ba. Kana ɗan izala na Kaduna ko ɗan izala na Jos ko ɗan salafiya, amma wallahi tallahi mutanen ka sana ka faɗin gaskiya, in ka faɗa kuma a ware ka. Ai mu mun gani ƙarara, mun gani, mun sha gani, kuma da muna gani, kuma za mu ci gaba da gani. A cikin ƙungiyar a hana ka faɗin gaskiya, ka ga ɓarna dole kai shiru. To wannan shi ake kira istira'u ayati llahi bi samanil qalil, wala tashtaru bi ayati llahi sab'a ayati samanan qalila. Wallahi tallahi akwai wata qadiya da ta faru. Sai na faɗi wata magana ta gaskiya, kuma ni ma daurewa fa na yi, dan na san lalle ƙura za ta tashi, dole za a tada ƙura. Da na daure na faɗi maganar nan, sai wani ya kira daga cikin ɗan uwa abokan da'awa: "Wani, eh, me yasa kai wannan magana?" Nace: "To amma gaskiya ce ko ba gaskiya ce?" Ce: "Wallahi wani gaskiya ce, amma wani ai ba kowace gaskiya ake faɗa ba, shi ana ɗan dannewa ai." Tun daga lokacin da tsoro ya kama ni har yanzu ba fita tsoron ba. Wallahi tallahi. Ma huwa saman qalilu ad-dunya bi hazafiriha. Wallahi tallahi malaman sunna, ku tsaya ku faɗi gaskiya. Ba dole ba ne a wajen faɗa gaskiya sai ka zagi wani, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani. Ba ma lalle ba ne ka kama sunan wani in ba ungurmin ɗan bid'a ba ne mai aibi, mai muni, wanda dole a faɗi sunan dan a san shi. Amma dai wa'azi a tsakanin al'ummomi dole a faɗi gaskiya, ba dole ba ne sai ka yi tujara, sai ka yi ɓarna, ka yi zage-zage, ba dole ba ne, amma dai a daure a faɗi gaskiya. Wallahi Ahlus sunna, ku tsaya ku faɗi gaskiya. Da zaran Ahlus sunna suka kuma suna jin tsoron faɗar gaskiya, to su ko ma'abota ɓarna sun samu dama za su dinga yaɗa ɓarnarsu. Maɓarnata sun samu dama da za su ci gaba da yaɗa ɓarnarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kariya. Ba za ka kulle ƙofa ka hito ba, ka jawo ƙofa kawai. As-samanul qalilu ad-dunya bi hazafiriha. Yan kuɗi kaɗan ina nuhin duniya da abin da duniya ta ƙunsa. Kada ku yarda ku zaɓi waɗannan duniya da abin duniya ta ƙunsa gaba ɗaya na mulki da dukiya da gona da fuloti da kujera da waye.
Kada ku zaɓe ta ku bar ainihin gaskiya. Wa qala Ibn Lahi'a haddathani Ata'u ibn Dinar an Sa'id ibn Jubair fi qawlihi. Ku jawo ƙofar can da Allah. Wa qala Ibn Lahi'a haddathani Ata'un, ba shi ba ne ko? Ba shi ba ne wannan. Wa qala Ibn Lahi'a haddathani Ata'u ibn Dinar an Sa'id ibn Jubair qala wala tattaru bi ayati thamanan qalila. Kada ku zaɓi ku sayar da ayoyina dan ku karɓi yan kuɗi kaɗan. Cewa ina ayatihi kitabuhu. Ka je ka kashe abun wancan kowace take buɗe. Ban ga dalilin zai sa a ce wannan speaker ta ihu wa ke shiga yana taɓa wurin. Wuri ne wanda khasu kawai suke shiga. Mala ya ce wa inna ayati ayoyin Allah shine kitabuhu, littafinsa, allazi anzalahu ilaihim, wanda ya saukar da shi zuwa gare su. Wa inna saman qalila ad-dunya wa shahawatuha. Yan kuɗi kaɗan su ne duniya da sha'awarta. Duk wani mutumin da kaga malami ne mai addini amma ya iya daurewa ya danne gaskiya, ya iya daurewa ya danne gaskiya saboda wani abun duniya da zai samu, wannan shi ake nuhi da wannan aya. Wa qala Suddi wala tattaru bi ayati thamanan qalila, yaqulu la ta'khudhu tama'an qalilan wala taktumu isma Allahi lidhalika tama'i wa huwa thamanu. Abin da Suddi ya ce kenan, kada ku karɓi abun tsammani, abun kwaɗayi ɗan kaɗan, ku ɓoye sunan Allah saboda wannan ɗan abun tsammani ɗin shine as-saman. Wannan fasara ta Suddi, abin da 'yan siyasa suke wa malamai kenan. Fasara Suddi, la ta'khudhu tama'an qalilan wa la taktumu ismallahi lidhalika at-tama'i wa huwa as-saman. Kada ku karɓi abun kwaɗayi, abun tsammani, abun sa rai, abun shafa malabba zuma, ku ɓoye gaskiya. Kuma ne yau ita ce wannan abin da ake fama da ita kenan. Kana ganin gaskiya amma ka kasa faɗa saboda tsammanin ɗan siyasa zai maka wani abu. Daga ƙarshe kuma ɗan siyasar ko dai idan yana yi ya bari, ko kuma ya maƙi gaba ɗaya. Ka ɓata da wannan, ka ɓata da wannan, ka zagi wannan, ka zagi wannan, daga ba ɗan siyasa ya watsar da kai, ya manta da kai. Banda kuma azaba a wurin Allah. Wa qala Abu Ja'far an Rabi' ibn Anas an Abi al-Aliya fi qawli ta'ala wa la tataru bi ayati thamanan qalila, yaqulu la ta'khudhu alayhi ajra. Ka ku karɓi jinga, kada ku karɓi jinga, ba sai an biya ku ba. Qala wa huwa maktubun indahum, wannan rubuce ne a ainihin su Kiristoci da Yahudawa, fil kitabil awwal, a cikin littafi na farko, cewa ya banu adama allim allim majanan, ya banu adama allim majanan kama ullimta majana. Haka yake rubuce a gare su. Ya kai dan adam, ka koyar kyauta kamar da aka koya maka kyauta. Wakila aka ce ma'anahu la ta'tadu al bayan wal idahi wa nashr al ilm an nafi'i fi an-nas bil kitmani. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nihi da sayar da ayoyin Allah da ‘yan kuɗi kaɗan, a karɓi ‘yan kuɗi kaɗan, shine kada ku musanya ayoyin Allah, yaɗa ilimi mai amfani ta hanyar ɓoye shi.
Wallafsi, da rikitar da shi idan an tashi fatawa, a yi fatawa rikitacciya da za ta wa kowa daɗi. Litattamirru ala ri'asatikum, domin ku ci gaba da zama akan shugabancin ku, a ta baku biyayya, a ta baku sadaka fi duniya, a cikin duniya, alqalilati kaɗan, alhaqira walakatacciya, azza'ila mai gushewa, an qaribin nan gaba kaɗan. Wanda shi ma wannan duka fasarori ne suke ba da ma'ana da ake buƙata. Fasarori suke ba da ma'ana da ake buƙata. Da zaran aka ce malamai za su daure su faɗi gaskiya, to al'amari zai gyaru. Idan kuma ba su daure suka faɗi gaskiya ba, al'amari zai rikice. Idan ko gaskiya idan za a faɗi ta ɗaci gare ta, ko Bahaushe abin da ya faɗa kenan. Wa fi sunan Abi Dawuda an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya lam yaruh ra'ihatal janna yawm al-qiyamah. A cikin sunan Abi Dawuda, lambar hadisi na 3664, kuma hadisi ingantacce ne. Abu Hurairah ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa man ta'allama ilman, duk wanda ya nemi wani ilimi, mimma yubtaga bihi wajhullahi, daga cikin ilmuka da ake neman yadda Allah da shi, kamar Qur'ani, kamar hadisi, kamar aqida da sauransu. Sai dai an samu matsala, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya. Wannan ilimin kawai yana neman arzikin duniya ne, ya dan ne dan tarkace na duniya. To lam yaruh ra'ihatal janna, ba zai taba jin ko ƙanshin aljanna ba yawmul qiyamah, da tashi alqiyama. Duk mutumin da ya nemi karatu dan duniya, to ko ƙanshin aljanna ba zai taba ji ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin duk wanda ya nemi karatu dan duniya, to a duniya za ta zai kare. In dai ita waga gaskiya ce, ba zai taɓa faɗa ta ba har ya mutu. In ka ji magana ta yi daidai da gaskiya, to ta yi daidai da wani shugaba da yake son wannan magana, ba dan Allah ya yi ta ba. Kuma wannan zahira na neman ilimi ba dan Allah ba, da yawa shi aka isko ana yi a ƙasar nan tamu. Za a ce je ka yi karatu don neman albarkar makaranta. Albarkar makaranta don abin da muka isko ta iyaye da kakanni shine tsibbo. Tsibbo. Da yawa wasu irin yaran mu yanzu ba san ma'anar tsibbo ba. Za a ce wani matsibbaci ne. Shine malami ya koma boka, malam boka. In mai ciwon kai ya zo, ya taso ya zo wajen shi, mai ciwon ciki ya zo wajen shi, mai neman haihuwa ta zo wajen shi, mai neman aure ta zo wajen shi, wanda ke neman yarinya ta so shi a zo wajen shi, wanda aljani ya kama ya zo wajen shi, wanda maye ya kama ya zo wajen shi. Shi ne likita. Idan mutum talauci ya dame shi, yana neman arziki, ya zo wajen shi. Idan mutum na neman ɗaukaka, ya zo wajen shi. Idan mutum na neman laya ɓata, ya zo wajen shi. Idan mutum na neman maganin tauri, idan an sare shi ba zai huda ba, ya zo wajen shi. Mai neman maganin bindiga, idan albashi bindiga ba ta tashi ba, ya zo wajen shi. Idan yana son ya mutum na son ya fara wata sana'a, amma yana neman sa'a, yana son a duba mashi, ni shine likita, a zo wajen shi. Sai duk wani abu na alherin duniya gaba ɗaya an danganta shi da shi, ba za a nuna sai an zo wajen shi, alhali shi kuma da alherin ko ɗaya. Batan basira na mutane, sai ka isko manya-manyan motoci jib jib suna gosulo a gidansa.
Shi ɗin bai iya ba kansa arziki ba, amma yana ganin wani zai zo ya bashi arziki. Shi ɗin jira yake a zo a bashi sadaka ya je ya ci, amma wai wani yake zuwa mai kuɗi, mai kuɗi yana zuwa ya zo a bashi sa'a. Wanda shi ne albarkar makaranta da muka san ana neman ilimi na samun ta a mutane da can da yawa da. Kamar irin abin da ya faru a wajen karatun boko, idan yaro na karatun boko tun daga firamare za a ce, me kake son ka zama? Gwamna. Me kake son ka zama? Likita. Me kake son ka zama? Ciyaman, shugaban ƙasa. Haka za ka ga mutum ana ta cusa ma yara aƙidar neman aikin gwamnati. Ba a cusa ma yara aƙidar su nema ma kansu ba, sai aka nema ma yara aƙidar neman aiki da CV ana yawo office office. Ba a cusa ma yara aƙidar su yi ilimi su yi creating ɗin aikin ba. Ba a cusa masu aƙidar su su samar da aikin, su yi karatu su samar da aikin. Yasa 'yan China suka wuce kowa a wajen irin wannan, su suke yin komai nasu. To wannan na daga cikin abin da hadisi ya tabbatar, duk mutumin da ya nemi ilimi, ilimin da ake nema don Allah kuma ya neme shi ba neme shi ba sai saboda duniya, to ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba, in ji manzon Allah. Malai cewa amma ta'alimu al-ilmi bil ujra, amma koyar da ilimi da jinga, ta'alimul ilmi bil ujra, ko da ilimi da jinga bi ujratin, a ce to ga malami ga makaranta mun buɗe, zo ka koyar, za a biya ka 20,000 a wata. Wannan 20,000 ya halatta ko bai halatta ba? Fa in kana qad ta'ayyana alaihi fala yajuzu. Idan wannan koyarwar ta zama wajibi a gare shi, to bai halatta an yi akuza alaihi ujratan, ya karɓi albashi. Bai halatta in ta zama dole. Wa yajuzu an yatanawala min baitul mali, amma ya halatta ya karɓi albashi daga gwamnati. Ciyaman karamar hukuma ya yanka malaman islamiyoyi da malaman tahfizul Qur'an da malaman tsangayu albashi, ko gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya. Kamar yanzu wannan almajiri sukul ɗin nan da aka kirkiro, wanda sunansa ya game duniya, amma babu shi a ƙasa. Sunansa ya game duniya, sunan almajiri sukul ya game duniya, amma babu ta a ƙasa, ba mu ganta mu har yanzu. Amma muna ganin hashuwa gabanin, muna gani ko muna mitin da su a wurare daban-daban, amma dai ita almajiri sukul ɗin ba ta a ƙasa ba. Mun dai ga an gina, an sa kayayyaki, an yi komai, amma kharabun, a rushe. Da kun ji yadda lamari ne yake. Ta yaya za a ce idan karanta wata zama wajibi ga mutum? Misali ga gari gaba ɗaya, sai a duba ga gari gaba ɗaya, ga gari gaba ɗaya babu mutum guda da ya iya ahalari da Ishmawi da Izziya, ma'ana dai ilimin da za a koyi tsarki da sallah da azumi da zakka da haji, ba kowa sai mutum guda a garin. Ba wanda ya iya Qur'ani, ba wanda ya iya baki, ya iya koyar da Alqur'ani a garin gaba ɗaya sai mutum guda. Yanzu wannan mutum guda ya zama wajibi a gare shi ya koyar da mutanen garin na Qur'ani. To a yanzu shi wannan mutum, ga abin da su na malaman suke faɗa, bai halatta ya karɓi albashi, amma ya halatta wato su su tattara a yi jinga da mutanen garin su biya. Kun gane maganar? To bai halatta, amma ya halatta gwamnati ta biya. Ya halatta gwamnati ta biya. Amma a nan za mu tsayawa insha Allah ta'ala. To kai akwai sauran lokaci ne? Ba tare muka fara ba. Sauran minti ɗaya ai. Ya halatta Gwamnati ta biya shi. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi daga nan dan mu tace wannan magana yadda ya kamata, mu mata mu wa tuka hanci insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.